To daga nan sai yan uwa, sai ga yan uwa. To daga nan su zo gidansa, su ije masaukinsu. To shi sarkin Kano Sunusi ce yanzu yadda za a yi, ka tashi ka koma Kano, zan yi ma gida, kuma kai baƙona ne. Yace a'a. To ka tashi ka koma Haɗeja, zan yi ma gida a Haɗeja, zan yi ma komi da komi. Yace a'a. To suka taso suka zo. To shine shekaran nan ita wannan mace ta zo nan garin. To ta zo ta gidan sarkin Kano ma ta tara Sunusi baya nan, ta samu lokacin sarki Ado Bayero, lokacin sarki Haruna. To ta koma, amma inda za ka tabbatar abin haka ne, inda nake tsara ma yan Jiyan ɗin sun baje. To amma matan nan kadara ta sa ta zo ta shekaran yau shekara 5 da ta wuce, ta biyo ta gidan sarkin Kano, ta samu sarkin Kano wannan ne yanzu. Sunusi wa suke ce da shi? Sunusi Lamido. Ta zo ta gidansa. Sarkin Kano ta ba shi tarihi, sarkin Kano Sunusi Lamido ya gamo su da matarsa. Ta zo garin nan da matarsa, 'yar sarkin Kano Sunusi. A hau 'yar sarkin Kano Ado Bayero. Sun zo, suka zo nan Haɗeja, gidan sarki Haɗeja. Aka yi musu hawaya da hakimi, aka haɗa su da hakimi. Muka je gidan ɗan iya. To ni ɗin nan suna Haɗeja ɗin, ni ɗin nan da ni aka tafi, aka rasa koma wace ce. Ni da na je ni na fitar ta nace Khadija ce. In ce iyayenta yaƙi ne, yaƙi ne baza su suka yi gabas, su ne har Kudus. Ta ce ni ce. Muka komi da komi da komi da ita a nan. To ta zo garin nan, mu ɗin nan har ce mana wani famfo na tarihi na burtsatse gashi a nan anguwan arewa nan kaɗan. To ta ce mun bazu, ita wasu suna ƙasar Jordan, wasu suna ƙasar Suriya. Ita duk 'ya'yanmu ne da jikokinmu, kuma kowane ina da tarihin Jiyan. To da za ka tabbatar 'yan Jiyan sun baje, sun tafi duniya kenan. To wannan kowa ya shaida a garin nan an yi haka. To daga shi sarkin Kano, sarkin Haɗeja, sarkin Jiyan Muhammad, to a zamaninsa duk aka yi wannan, wannan tarihin sa ne. To daga shi kuma shi sarkin Jiyan Garba Barau. To shi ma da iyayensa ya rasu. To daga shi kuma sai sarkin Jiyan Kariwa. Shi kuma sarkin Jiyan Kariwa lokacin mulkinsa Turawa sun kama mulki. To a lokacin Haɗeja sun yaƙi da Bature. To komi da komi duk dubujan an kai shi Haɗeja ko an kai shi Katagum, komi a Katagum ake, sun ɓata Turawa rai. Haɗeja ta shiga ƙarƙashin mulkin Katagum a lokacin nan. Haɗeja ba sa taɓuka komai, komi sai ko a je Katagum. To da za a naɗa shi, an shirya za a naɗa shi, da aka je Haɗeja aka shirya sai ka ce to a je Katagum a naɗo shi. To shine 'yan Jiyan wasu a doki, wasu a jaki, wasu a ƙasa. To aka tafi Katagum aka je aka naɗo shi Kariwa. To aka kawo shi garin nan. To Haɗeja ba ta samu kanta ba, gama shi a lokacin Sarki Kadir. To shine ya fito da Haɗeja. Ta zama mai mulkin kanta, amma da a ƙarƙashin Katagum take. Turawa suka haɗa su. To daga sarkin Jiyan Kariwa sai sarkin Jiyan Suleimanu. To shi a lokacinsa shi ya daɗe yana sarauta, kuma mutum ne mai haƙuri, mai adalci, ya yi imani da gaske. To daga shi sai kai sarkin Jiyan Usman. Shi ne wanda rashin lafiya ta sa ina da shekara 14 ya sauka ya ritaya bai ɗansa, shi ne wanda ɗansa yake ciki yanzu. To ka ji sarakunan Jiyan kenan na tarihi, ɓangaren tarihin sarakunan Jiyan. To kuma daga shi a dama can Jiyan tana da masu anguwanni, an yi su. A lokacin Jiyan tana da anguwa bakwai. Amma yanzu da yake garin ya girma an kakkasa masu anguwa, yanzu mai anguwa ya kai 14. To a lokacin nan, amma masu anguwanni wanda ya fara, wanda dai tsofan a yi shi mai anguwa gidan sarkin ruwa. A lokacin an yi sarkin ruwa Alasan, an yi sarkin ruwa Haruna, akwai sarkin ruwa Abdullahi Baban Kana, akwai sarkin ruwa Garba, sarkin ruwa Mato ɗan Ƙanzo, akwai sarkin ruwa Abdulrahmani ɗan Doro, akwai sarkin ruwa Samuel, akwai sarkin ruwa ɗan Seno, shine na yanzu. To kuma akwai gidan Makama, su ma tsofan zama ne a lokacin nan. Akwai Makama Korunku. To daga shi aka yi Makama Isa, shine Galaji. Aka yi Makama Muhammadu, shine muke ce da shi Sumbai. Akwai Makama Audu Ra'ufu, sai Makama Umar yanzu. Akwai Akwai gidan Galadima. Shi Galadima an fara yin da kan Galadima Isa ɓangaren gidan. To akwai Galadima Isa, akwai Galadima Zakar, sai Galadima Husaini, sai Galadima na yanzu Adamu. To kuma nan akwai gidan Madaki. An fara da kan Madaki. An fara ne daga kan Madaki wannan. Kai kuma a tarihin sama. Ubansu Baba Umar. Akwai Madaki Majinjimma, to da kansa aka fara su a gidansu. Daga nan sai Madaki Sha'ibu, shine suke ji da Jarmai. To akwai Madaki Garba Sabo, sai Madaki Umar, sai Madaki Haruna. To kuma Jiyan tana da kufayi da yawa, saboda ke akwai kufayi 13 wanda gari yayi ya tashi, gari ya tashi kufayi ba na garin Jiyan ba, ita garin Jiyan ba ta kufayi. Inda dama su waccan suka baje, a nan suka zo suka same su. A nan suka zo suka sake kafa garin. Kufayi a jejin Jiya, a jejin kufayi muna da kufayi 13. Akwai kufayi a Mai Karayu, akwai kufayin Adinya, akwai kufayin Magisan, akwai kufayin Gwayo, akwai kufayi a nan yamma da gari. Nan Adinya ɗin kufayi uku ne. Akwai kufayin Goron Zo, a Goron Zo. Akwai kufayin Gwanewa. To amma duk bajewa suka yi ba su zo Jiya. Akwai kufayin Magiskan. To ɗan Magiskan su ne suka zo, suka taso suka zo Jiyan, wanda ya fara zuwa Jiyan Magiskan ma Ibrahim. Daga shi maka ya Magiskan ma Garba, shi Magiskan ma Muhammadu, shi Magiskan ma Abdullahi, sai Magiskan ma Haladu, sai Magiskan ma Abdullahi, sai Magiskan ma Muhammadu. To akwai kufayin Koran Maza. To su daga baya su ma sun taso, ba ce 'yan Magiskan sun taso, sun taso sun zo garin. Wanda ya fara zuwa a gidansu sai mai anguwar Koran Maza Abdullahi, daga shi mai anguwar Koran Maza Yahaya, sai mai anguwar Koran Maza Musa Alal, sai mai anguwar. A can na bar wani shi ma wanda za a tabbatar 'yan Jiyan an yaƙi, sanadiyar yaƙi shi ma iyayensu suka tafi. To shi har Allah ya sa ya tafi Yawunde, ya yi gidansa a can, har ya zama su ne 'yan fadar shugaba Ahidjo lokacin nan. To shi ma ya zo garin nan, ya zo garin nan asalin tarihinsu. Mu ɗin nan baba ne a gunmu, mu ma kanmu ya mana kyauta, mana hidima kamar yadda ya kamata a cikin wannan. To kaji, kuma dama 'yan Jiyan suna da sana'a kuma manoma ne. Noman da ake yi na da can, to aka zo abin da ake samun kuɗi, noman baba, auduga. To ana nan auduga baba ya wuce, aka zo ake auduga. To ana auduga, auduga ta wuce, aka zo ake alkama. To alkama da ta yi sanyi, har aka fara tattasai. Daga nan tarugu ya kama, daga nan yanzu ake barkono. To daga nan shinkafa ta zo. To yanzu dai ba abin da za a yi a nan na tsaye a nan a samu kuɗi kamar shinkafa. To kuma shi karofi ɗin nan da kake baka labari, karofi, to an samu kuɗi a gunsa. A lokacin nan 'yan Jiyan duk marina ne, suna da rini a karofi. Kuma 'yan karkara, 'yan Tandani, 'yan Tage, 'yan ko'ina suna zuwa Jiyan rini. Har daga ƙasar Kano ana zuwa Jiyan rini, daga ƙasar Auyo, ƙasar Katagum ana zuwa Jiyan rini. To a lokacin nan karofin sun yi lissafi, a lokacin nan sun samu rijiya 550 a cikin karofin a lokacin nan. Shi a karofi lokacin nan. To kaji, kuma muna da kogi. Kogin a lokacin nan, kogi gurbi gurbi, a lokacin nan muna da gurbi ya kai 17, amma ko a yanzu muna da gurbi da gurbi daban daban daban, gurbi 13. Wannan na Jiyan ne. Saboda yake duk ƙasar ɗaya da ba gari da tsawon a kogi dai ba gari da tsawon kogi irin na garin nan. To wannan su ne tsofin masu unguwanni a Jiyan. Sai kuma manyan malama na Jiyan wanda aka yi su, kamar limaman Jiyan, to su ma sai a shirya su, don su ma sun yi abubuwa na tarihi daban-daban.
Farko wanda muka samu labarinsa, to amma shi fitar shi aka yi, ita shi bar garin nan. Limamin Jiyan Alhassan. Daga shi limamin Jiyan Malam Abubakar. Daga shi limamin Jiyan Malam Shu'aibu, shine wanda a lokacin yaƙi aka harbe shi. Turawa suka harbe shi. Ina kan godiya sai fita. Ya gari. To daga shi limamin Jiyan Halliru, sai limamin Jiyan Ibrahim, sai limamin Jiyan Shu'aibu, sai limamin Jiyan Shu'aibu, yawwa. To sai limamin Jiyan Umaru. Kuma daga shi sai limamin Jiyan Idi, sai limamin Jiyan Ibrahim. Sai kuma daga nan limanci yake abin nan. To akwai Baba Ilyasu, shi ma ya yi, akwai Malam Aya ya yi. To daga nan kuma shi limamin Jiyan yanzu Malam Alhaji Malam. To kuma sauran tarihi na Jiyan, to shi ne. To da ke Jiyan ɗin tana tarihi mai tsawo, kuma tarihi tasowa ake, wani abun shi a mance shi ba a faɗe shi ba, sai daga baya ka tuna shi. Kuma wani abun lokacin ana tarihin sai ka yi bayaninsa. To ka ji yadda tsarin wannan yake. Ya to ka ji.
Shekara ta dai yanzu na san za ta yi 80 ko ta hawa ma.
Na'am.
Tun da Sarki Usman yana da shekara 7 a duniya, ai, shekara ta 7 a duniya ya mutu. Da ya mutu kuma da ya shekara aka naɗa Sarki Haruna ya yi shekarunsa. Da aka naɗa shi shekara ta 1 sai aka yi layin garin nan. Aka fitar wannan na ƙofar gidanmu kudu da arewa. Aka zo aka fitar na tsakiyar wannan gabar da yamma. Shi ma wancan gabar da yamma. Shi kuma na unguwar Galadima kudu da arewa. Na unguwar Madaki shi ma kudu da arewa. Ka ji layi biyar kenan. Mu da wayan mu ake yi. Kuma na uku na san karofi da ake yi tun kakanninmu. Na sani wannan.
Na'am.
Da auduga.
Na'am.
Da baba. Duk mun ga wannan. Mu dai in ba fitinar Fulani da ka yi ba, sai dai ta yunwa. Annoba sai ta yunwa ta zo a ce an sayar hatsi kwabo 5, sannan ka san ƙanƙanin kuɗi ne. A ce an sayar taliya ana kwabo 5 sisi silai, to abu ya ɓaci kuma kenan ya yi tsada. Shi ne babbar annoba.
Shi ne
ruwan ƙar da zai ci duniya ya ɓata jejuna. Zai takura mutane, ya taso wancan gari, ya taso. Kaga gida ko tuni ma sai ya taso ta nan bata ka yau da taso wannan ya zo yanzu an shekara ta fi 40. Da mata ta zo za ga yadda nake. Kuma kowa kuka yake a kan jinyata. Ina jin tarihin kowa na alheri nake. Ni talakawa na ba matsala tsakanina da su. Sai godiya. Tsakanina da su sai godiya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya da mu da su. Lokacin wannan kaga na farko siyasar farko kaga limamin Juma'a a NPC yake. Kana ji ko? Isa Bakano a NEPU yake. Kana ji ko? Malam Handa sakatare ne na NEPU. Sirikina Sulaiman shi ne sakataren PC. Ka gane ko? Uban Lawan Tewu shi ne maji. Daga Jiyan taimakon da ya wuce taimakon aikin gona ne, tun da shi ne a gabansu, ko ba haka ba ne? Shi yake yi. Tun iyaye da kakanni shi muka sani, har zuwa yanzu ba a daina ba. Shi ne mafi alherin da za a yi musu, ni ma in ji daɗi in an musu ina raye. Hakimi shi ma sai dai godiya tsakanina da shi, ya nuna min ƙauna. Lokacin da jama'a ta zaɓen ya rungume ni, har shi har sarki sun rungume ni. Har Galadima ma Duk sun rungume ni na fadar nan, faduwar sarki ta rungume ni. Eh, ban ga laifinsu ba. Eh, Allah kuwa ya saka musu. Yanzu anguwa dai bakwai ce. Eh, ko? Kuma sai aka zo aka sake tsari. Yanzu sai ta zama 14. Ko? Yanzu 14 ce, amma a namu zamanin bakwai ce, ko ba haka ba ne? Yanzu da na zo ɗifi dan saƙon, sai aka kasa ta ta zama 14. Ta iyaka, mun yi iyaka da Masama, mun yi iyaka da Girakotini, mun yi iyaka da Gandu, mun yi iyaka da Tage, mun yi iyaka da Ilalla, mun yi iyaka ta wani gun da Siga. Nan kuma kogi Tiraɓu, kogi ya raba mu. Eh, ƙasar Tiraɓu ce.
Bari mu ƙyale ka haka. Godiya muke. Masha Allah, madalla.
Shi kenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Sunana Muhammadu Usman, dagacin Jiyan na biyu, kuma wanda na zo na samu sarauta a gidanmu, wanda a yau muna da yaƙinin cewar sarautar Jiyan zuwanta gidanmu wadda muke ciki a yanzu zai kai kimanin shekara 250. Akwai Sarki Garba, ya yi shekaru ya kai 65, Allah ya mar rasuwa, ina sarautar Jiyan kimanin 65. Akwai Sulamanu, ya kai shekara 93, yana sarautar Jiyan. Akwai Usman, ya kai shekara 22, yana sarautar Jiyan. Allah da iko, yau kuma gani Muhammadu Usman dagacin Jiyan, ina da shekara wannan ita ce ta huɗu ina sarautar Jiyan. To, ni dai zan miƙa saƙon gaisuwa ga mai girma Sarkin Haɗeja. Za mu iya ce mar Allah ya saka da alkhairi, irin taimako da ɗauki wanda ya cancanta na sarauta yake bayarwa a cikin garin Jiyan, wanda kusan mu a mutane ne wanda ake gwajin dafi da mu a ƙasar Haɗeja, wanda duk wani masarauci da yake ƙasar Haɗeja, har in bulama ne ko mai anguwa, ina so yi koyi da ƙasar Baturiya ga albarkar da Allah ya ajiye mana, wanda ba dan iyawar mu ba, Allah ne ya mana, sai dai mu yi Allah godiya. Alhamdulillah, shi kuma muna zaune da talakawan mu lafiya 100%, kuma suna ba mu haɗin kai kamar yadda za mu yi jagoranci, kamar yadda Allah ya ɗora mana nauyi bisa adalci, kuma muna kamantawa domin 100% sai Allah. Kuma talakawanmu muna zaune da mu da su lafiya, alhamdulillahi. Sai kuma tarihi zan ɗan muku ɗan kaɗan, zan ɗan muku tsokaci. Na farko, a lokacin da na zo ne na samu sarauta a gidanmu, ina tunanin cewar 'ya'yan babanmu mu huɗu ne. Akwai mace guda ɗaya, akwai maza guda biyu. A lokacin wannan akwai yayanmu, kuma baya da wannan akwai 'yan uwa har yanzu wanda suka shafi sarautar. Amma a lokacin wannan mutanen gari sun nuna jajircewarsu a kaina domin a ce na zama bulaman Jiyan zuwa wannan lokaci da al'umma ta nema, kuma Allah ya bi musu baya, kuma Allah ya so haka ɗin. Yanzu yau gashi ni ne bulaman Jiyan, kuma zuwa gaba ba mu san wanda zai yi ba sai dai Allah. Alhamdulillah.
A wannan lokaci mun zo wani guri da ake kira Gatasin. Wannan guri, kamar yadda mai tarihi ya faɗa, shine Gatasin. Da farko sunana Ahmad Aliyu Tage, mai gari biyu. Ni ɗan Tage ne, kuma ni ɗan Jiyan ne. Na shafi Jiyan ta ɓangaren mahaifiyata a ɓangaren gidan Ciroma. Ni jika ne a gidan Ciroma, Ciroman Jiyan. Muna ba da tarihin garinmu da kuma asalinmu domin masu buƙatar hakan su kalla kuma su gani. Wannan guri yana da tarihi ƙwarai da gaske. A zamanin baya, lokacin da shi wannan kogi Baya kawowa kamar haka, ina yankewa. Wani lokaci in yayi ruwan rani yayi rani yakan yanke ya zama babu shi. A wannan cikin kogi akwai wata rijiya wanda a wannan zamanin duk ruwan da zai ƙare ita nata baya ƙarewa. Mutanen Jiyan a nan suke shayar da kansu, suke ɗaukar ruwan abinci da su da dabbobinsu da dukkan abin da suke da wanke-wankensu. To Allah ya kawo mu zamani yadda aka yi da madamai da yawa wanda yake ba wa wannan kogi ruwa, wanda kuma ruwan yanzu baya yankewa baya ƙarewa. To alhamdulillahi, wannan da guri da kuka gani shine Gatasin. Gatasin kenan. Kuma dukkan ahalin gidan sarkin ruwa na wannan gari na Jiyan suna alfahari da wannan guri, musamman mutanen Jiyan. Domin a wannan zamani dukkan ɗan da aka haifa a gidan sarkin ruwa ko kuma ya shafi gidan sarkin ruwa, to idan ran da aka haife shi za a zo a jefa shi a cikin wannan kogi, ba za kuma a fito da shi ba sai ranar suna. Wanda ni da nake muku wannan bayani an yi wa mahaifiyata haka. Da aka haifi mahaifiyata an jefa ta a cikin wannan kogi, ba a fito da ita ba har sai ranar suna. Kuma Yalla da ikonsa babu abin da yake samun dukkan wanda aka yi wannan abu, sakamakon gado da kuma yanayi na zamantakewa da kuma shi gadon gidan kansa. Mahaifiyata ta shafi wani ɓangare na gidan sarkin ruwa, shi sa aka yi mata haka. Kuma ita 'yar Ciroman Jiyanci. Da fatan ana bibiyan mu, insha Allah kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan tarihi na Jiyan domin tarihi ya inganta ya ƙarfafa. Kuma mutanen Jiyan jarumai ne ƙwarai da gaske. Domin a tarihi ya nuna cewar duk da Haɗeja ta samu baƙin jinin Turawa sakamakon yaƙe-yaƙen da aka yi. To ta inda ta samu wannan baƙin jini shine ta wannan gari na Jiyan. Lokacin da Turawa suka kawo hari domin su cimma wannan gari na Jiyan, to ba su samu nasara ba. Domin mutane na jarumai, maharba ne na gaske, wanda suka laɓe suka dinga kashe Turawa, wanda har hakan ya sa Turawa suka gudu da kansu, wanda hakan ya sa aka ɗauke gundumar Haɗeja aka mai da ita Kaugama. Wanda a lokacin nan in za a yi naɗin sarki sai dai a tafi Kaugama, ba don komai ba saboda a cizguna wa mutanen yankin. To wannan shine dalilin da ake kiran wannan Haɗeja Ginsau Birnin Doki. Ita kuma Jiyan ake kiranta Jiyan Majemar Ƙato. Jiyan Majemar Ƙato, wato babu wani ƙato ko daga ina yake wanda zai zo nan garin ya zama na cewar wai ya ci wannan garin da yaƙi, ya ko kashinsa a hannu ya gudu. Duk girman ƙato aka kai shi ƙas. Kuma wannan kogi da kuke gani na Gatasin, a wannan zamanin idan ba ɗan garin ba ne ya zo ya ce zai wanka a nan, daga lokacin da ya tsinduma cikin wannan ruwan ba za a ƙara ganinsa ba. Ya tafi kenan, hallam ya halaku, ya tafi kenan. Amma in ɗan gari ne, to ko ya iya ko ruwa ko bai iya ruwa ba, inda ya faɗa zai haye. Salamu alaikum.
Salamu alaikum jama'a. Wannan wuri da kuke gani shine Lautayi, wadda mai ba da tarihi, akwai tsofan da ya ba da tarihi a baya na wannan wurare, wadda lokacin Turawan mulkin mallaka da suka zo nan ne babbar mashigar Jiyan, wadda Turawa suka shigo ta wurin, suka zo suka yi yunƙurin su ci Jiyan da yaƙi. Bayan sun fito daga Haɗeja, wannan gurin da kuke gani akwai wani maharbi a garin Jiyan, gwarzo jarumi, wadda ake ba ku labarinsa a baya. Shi ne ya zo daga cikin wa'ancan abubuwan da kuke gani bakin kogi, wadda gurin a lokacin duhuwa ne. Shi kuma asalin kogin wannan daca kogi ne wadda yana iya yankewa, yana kafewa nan gurin, wadda ko za ka kawai sauran ruwan ma ta tsakiyar can ne. Amma yanzu kuma Allah da ikonsa da yake an yi dama-damai an tara ruwa a baya, sai kogin ya zama na kowane lokaci yana nan, ruwa baya yankewa, sai dai lokacin da kuma ruwa zai zo zai cika mana gaba ɗaya har wannan gurin, daga nan har ya nufi ya je har jikin gari. Tsakanin dan wani lokacin da katangar garinmu ma da ruwa, in ka bar kafar ka haka, sai ka sa kafar ka ɗaya a ruwa, ɗaya kuma a cikin a kan tudu. To wannan shine ɗaya da jinin da maharbin nan ya shiga, yake zarowa kibiya yake harbin Turawa, wanda dalilin wannan Allah da ikonsa ya sa Turawa ba su ci Jiyan da yaƙi ba. Wannan a taƙaice shine jawabai akan wannan wuri na Lautayi, wanda Allah da ikonsa ga nan da mutanen garinmu da yawansu da sarakan ruwan garinmu duk dai muna tare da su a wurin. Za ku ga yanzu Allah da ikonsa gurin kan ruwa baya yanke har ma ana fidda yashi a wurin. Ga jirage nan kwale-kwale na hayar da mutane, wadda har yanzu dai wannan gun yana da tsofan tarihi.
Madalla, godiya muke.
Assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana ta tambayar tarihin Jiyan. Wannan guri da kuke gani shi dai Jiyan dai ta ɗauko asali saboda noma da take, noman auduga da tumatir da alkama da sauran ire-iren kayan noma. Wannan ma ita ce auduga wanda kuke gani. Wannan ita ce auduga ga ta a hannuna. Domin shi wannan guri ya kama daga tumatir, auduga, masara, tattasai, ba abin da ba a yi. Daga kuma muna kan hanya ta shiga garin Jiyan daga Lautayi kenan. Wannan kuma da kuke gani, wannan ramin da kuke gani shine asalin ramin da mai ba da tarihi ya ba da mai suna Ramin Ƙofa. Ita Ramin Ƙofa ta ɗauko asali daga tonon ƙasa da mutanen Jiyan suka yi domin karewa garinsu don saboda mahara irin na da yaƙe-yaƙe. Shine gurin aka saka masa suna Ramin Ƙofa, ramin ƙofar gari kenan. Shine sunan gurin, shine gurin da sunan ya samo asalinsa a haka. Wannan kuma muna kan hanyar, ita ce babbar hanyar da ta taho daga Haɗeja zuwa cikin garin Jiyan, wanda mayaƙa suka biyo ta, Allah bai ba su nasara ba, aka ci su da yaƙi suka koma.